Assalamu alaikum rahmatullah. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga annabinmu manzon tsira, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. A yayin da malaman addinin Musulunci da sauran mutanen gari suke ci gaba da mayar da zazzafan martani zuwa ga su Dr. Idris Dutsen Tanshi akan ƙadiyar nan ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda suke fito suke ci gaba da mayar da martani tare da nuna duniya cewa lallai fa iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za su shiga aljanna ba, wa iyazu billahi. A yanzu haka su ma jaruman fim ɗin Hausa sun fito sun fara mai da zazzafan raddi tare da yi wa su Dr. Idris Dutsen Tanshi kaca-kaca akan wannan kadiya, inda suka mai da zazzafan martani. In Allah ya yarda, a yanzu haka za mu kawo muku ɗaya daga cikin shahararrun 'yan fim ɗin Hausa wanda shi ma ya fito ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi wankin babban bargo, da shi da su Baffa Hotoro da kuma sauran masu ra'ayi irin nasa akan wannan kadiya. Ku biyo mu yanzu a wannan tasha tamu ta Zumuncin mu TV mai albarka don jin yacca shi wannan shahararren ɗan fim ɗin Hausa, wato Ibrahim Sinana, ya mai da zazzafan martani tare da yi musu wankin babban bargo. A yi sauraro da kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. A mai magana naku Ibrahim har kullum Ibrahim Sinana. Ni wani abu ne wanda yake bujurowa wanda yake bani mamaki. Sannan wasu mutane masu son zuciya, in kai magana sai a ce wai kai ba malami ba, kai ba ka da ilimi, ka bari masu ilimi su yi magana. To masu ilimin da Allah ya ba su ilimi ba yana ba su ba ne don su mu su ringa faɗakar da mu da ilimin mu bai kai wajen ba. To ni ban ga dalilin fatawar ɗauko magana iyayen annabi. Ana yi ne don mu gane, ko ko ana yi ne don wanda ba su shigo musulunci ba su sani, ko ko ana yi ne don wanda suke ba musulmai ba su ci gaba da zagin annabi? Kaga wannan abu ne wanda yake ɗaukowa wanda mu muke tsaga bango, muke nuna wa duniya yanda za a ci mutuncin fiyayyen halitta. Wannan wani irin tunani ne? To meye ribar in ka fito kana ta kururutawa, kana jijitawa iyayen annabi astaghfirullah, iyayen annabi na wuta? Meye ribar faɗan wannan abin? Meye ribar sa? Menene amfanin sa? Menene faɗakarwas a ciki? Me kake so ka cima? Ni abin da na fuskanta kawai, wannan malamin na Bauchi na Dutsen Tanshin nan, duk abin da za a ce na Annabi Muhammadu ne wanda za a ga kaskancinsa ya fi buɗe idanu, ya fi tada jijiyoyin waya a kai. Saboda shi duk duniya ba wanda ya isa ya gaya mai ya ji. Zai tada jijiyoyin waya ya nuna lalle lalle shi ya jajirce akan haka. Kwanakin baya wuta bata mutu ba, ka ce ko manzan Allah astaghfirullah, ko shi ka ce bai isa ba. Yanzu kuma ka ɗauko kana maganar iyayen annabi. Nan fa nan a nan da ranmu da wayanmu aka ce ma ɗan shege, duk duniya ba wanda bai san irin yan zagi da cin mutunci da ka fito kana faɗa ba. Kai ka ji zafin an gaya ma ɗan shege ne kai, amma yanzu kai baka ji zafin fitowa kana faɗan iyayen annabi na wuta ba. Kuma mu wai mu followers mu kake so mu yadda. Tun muna yara muka san za a yi maulidi, za a ce ranar haihuwa, daren haihuwa za a fito a haukan mumbari, rana a ce mala'ika wane ya zo yana wa Sayyidatuna Amina bushara za ta haifi ɗan baiwa, za ta haifi wa, a ce annabi wane ya zo, a ce duk a ringa lallissafawa a daren haihuwa. Duk wanda ya san yana zuwa wajen maulidi ya san wannan lokacin. A ce duk wannan bisharar da ake mata kuma daga ƙarshe a ce tana wuta. Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sai an yi magana a ce wai magana ce ta malamai. Ya za a ce magana ce ta malamai bayan ni ma musulmi ne? Ko da ba malami ne ni ba, na yarda da fiyayyen halitta shine mai ceto na, na yarda da Allah, ina son Allah, ina son manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, kuma na yarda ya fi kowa a duniyan nan.
Me yasa a cikin salafawan, a cikin 'yan izalan da suke wannan kororo tota, me yasa ba ku ɗauki suna irin su Abu Jahil, irin su Lamarudi, irin su Fir'auna kun sa wa 'ya'yanku ba? Saboda me dalili? Saboda kafirai ne. To idan har ba za a ɗauki sunan kafiri a ɗora wa ɗa ba, to me yasa kuke sa sunayen 'ya'yanku Abdullahi, Amina? Tunda kun ce kafirai ne, me yasa kuke ɗora wannan sunayen? Dan Allah, dan Annabi, malam, ka ringa tausasa zuciyarka, ka ringa tausasa zuciyarka akan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Annabi ba sa'anka ba ne, Annabi ba abun wasanka ba ne. Duk kalma da ta zo da kaskanci ne, in dai za ta kaskanci ce akan Annabi, sai kai dan Najeriya kafa kowa zuzuta ta. Idan dan Najeriya za su haɗu kai kafewa za ka sai ka ga kaci mutuncin fiyayyen halitta ta da wannan kalmar. Anyway, ga fili ga mai doki. Kana ganin yin haka shine daidai a gare ka? Bismillah, Annabi dai mu dai ko dai da ba malamai ne ba mun san Annabi ya fi ƙarfin haka, ya fi ƙarfin abun wasa wallahi. Kuma har abada mu ba mu ɗauki Annabi a abun wasa ba, har abada mun ɗauki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama wanda ya fi kowa, mun kuma mun yi imani duk duniya ba za ka yi, in dai musulmi ne kai ba za ka yi ibada babu Annabi ba. Yanzu magana ta zo akan iyayen Annabi, ka fi kowa ta da jijiyoyin wuya, sai ka tabbatar wa da duniya cewa ka kai iyayen Annabi wuta. To me ya riba ka? Ka faɗa bam yadda ba, ka faɗa bam yadda ba, ka sake faɗa bam yadda ba. Wannan dai maridan da suke bauta ma na gaban ka su in sun yadda mu ba mu yadda ba. In dai har za a ce ma dan shege ka fito kana ta da jijiyoyin wuya, kana so ka gaya wa duniya ba haka ba ne, kana so ka gaya wa duniya ƙarya ne, to ban ga dalilin da zaka fito kai kuma ka ringa aibata iyayen fiyayyen halitta ba. Wallahi ban ga dalili ba. Duk abin da za a ce in dai na Annabi Muhammad ne sallallahu alaihi wa sallama, zaka fakaice da kai mai son Annabi ne, amma fa duk fa kalaman da za su fito daga bakinka na aibata Annabi Muhammad ne. Sannan mu followers mabiya kana so mu ringa sauraron ka muna yadda da kai. Ka faɗa. Mu kuma ni dai ban ce wani ba, amma ni dai soyayya ta ga Annabi Muhammadu, billahi allazi la ilaha illa huwa, wanda yake mai tsarki tsarkakakke. Tun muna yara ake ce mana mai tsarki ne shi, tsarkakakke ne shi, ya fito ta hanyar tsarkakakku. Sannan kuma yanzu ka zo kana gaya mana wasu maganganu da ba sai da shekaru ya suka ja mana mun kusan mutuwa, sannan zaka zo ka jefa mu cikin wani hali dan mu yarda da cewa yes iyayen Annabi suna wuta. To wallahi baka isa ba. Ka dai gaya wa na gaban ka dai wanda suke muridanka ne, wanda kowace irin ƙarya ka ɗebo ka yaba musu za su yarda. Ka ci gaba da gaya musu. Mu kuma ba za mu taɓa yadda ba, tunda in dai har za a ce za a danganta ka da shege ka fito kana zagin mutane kana cewa baka yadda ba, sannan kai kana da bakin da zaka zo ka danganta iyayen Annabi a wuta, kana fitowa kana cewa hadisi. To mu ni dai Ibrahim Sinana da ragowar malamai da suka fito suna cewa ba su yadda ba, mu ni ma ina bayan su. Kuma in duk duniya za ta haɗu wallahi ba zan yadda da wannan kalmar ba, saboda Annabi ba wasa ba ne. Annabi ba zai fito, ba zai taɓa fitowa ta hanyar ƙazanta ba. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah ka samu dace, Allah ka ƙara mana soyayya ta Annabi Muhammadu, Allah ka sa manzon Allah ya cece mu ranar gobe kiyama duniya da lahira. Allah ka ga zuciyarmu, Allah ka ga zuciyata, ina ƙauna Annabi. Allah wannan maganganun da ake faɗa ni bana jin daɗinsa domin ban ga ilimi a cikin maganganun ba. Allah duk wanda ya kai iyayen Annabi wuta saboda san zuciyarsa, saboda ya nuna wa duniya ya fi kowa taurin kai, Allah ga ka gashi nan, ka Allah kai ka san me za ka yi da shi.
Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammadu. Allah ka ƙara mana ƙauna Annabi Muhammadu a zuciyarmu. Don ƙaunar Sayyidina Rasulullahi. Ya Rasulullahi, ga mu gare ka. Ya Rasulullahi, ga mu gare ka. Ka cece mu duniya da lahira. Albarkacin iyayenka ya Rasulullahi. In ci albarkacin babanka da babanka ya Rasulullahi. In ci albarkacin babanka Abdullahi, Allah ya ƙara yarda da gare shi. In ci albarkacin ummaka Aminatu, Allah ya ƙara yarda a gare ta. Allah ka tausa Annabi Muhammad, ka tausaya mu dan alfarmarsu. Dan alfarmarsu. In dai za a aibata, za a zagi, in dai za a zagi ubanka ka ji haushi, to bai kamata kuma fiyayyen halitta ka ringa kai iyayensa wani waje ba. In an ce a bar magana, ka fi kowa zuzutawa ire-irenka da wannan na hoto nan kun fi kowa zuzuta wannan abubuwan, lalle sai kun ci mutuncin fiyayyen halitta. To Allah ya fi ku, Allahn da ya yi shi ya fi ku sanin waye shi, ya fi ku sanin matsayinsa, kuma ya fi ku sanin ina zai je. Allah ka samu dace, Allah ka ganar da mu, Allah ka ƙara mana san Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama. Nagode.
To alhamdulillah ‘yan uwa, ɗaya daga cikin shahararrun jaruman fim ɗin Hausa kenan, wato Ibrahim Sinana, a yayin da shi ma ya fito ya yi wankin babban bargo ya yi wa Dr. Idris Dutsen Tanshi da sauran masu irin ra'ayinsa akan iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, inda an je ce musu kaca-kaca, ya musu wankin babban bargo akan wannan kadiya, inda ya nuna cewa shi ma fa koda ba malami bane ba, amma shi musulmi ne kuma masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wannan abubuwan da suke faɗe game da janabin iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ne masu ciwo, kuma ba za su taɓa yadda da irin wannan maganganu da suke yi ba. To fatan mu anan dai, ya ubangijin mu Allahu Allah ubangiji ya sa mu ci ganin kima da daraja da martaba ta iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kuma Allah ubangiji ya sa mu zamo na gaba gaba a basu yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ladabi da biyayya da ahalin gidansa da sahabbansa baki ɗaya. A ci gaba da kasancewa da mu a wannan tasha ta Zumuncin mu TV don ci gaba da kawo muku karatuttukan malamai daban-daban don wayar da al'umma kai akan sha'anin addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.